Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Nani, wato 'yan Raino, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan zan karanta muku. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Marubuciyar ta fara da garin Kaduna, Anguwar Rimi GRA, da misalin ƙarfe 9:30 daidai na daren ranar Asabar, ya bar ofis ɗinsa. Direban Garzali ne ke jansa cikin bakar motarsa Bugatti. Hon ya zuba a ƙofar tankame gate ɗin gidan nashi mai kama da aljannar duniya. Mai gadin Shabu ya rugo da gudu ya je ya wangale musu gate ɗin domin ya san yallaɓai ne ya dawo daidai wannan lokaci. Lokacin da motar ta sulala parking space, kafin ta gama daidaita zama, sai ga wasu kyawawan yara guda biyu, mace da namiji, waɗanda shekarunsu ba za su haura shekaru 10 ba, tsawonsu ɗaya kuma kamanninsu ɗaya, sai dai macen ta fi jiki da kuma tsukakkiyar fuska, yayin da namijin yake siriri amma fuskarsa na da faɗi, farare tas kamar ka taɓa jini ya fito. A kallon farko za ka yi musu ka fahimci yaran 'yan gayu ne na ƙarshe. Ko da ganin yanayin kayan kantin da ke jikinsu, riga da wando, da kuma yanayin fatarsu na jin daɗi ne. Da gudu suka isa jikin motar suka buɗe ɓangaren baya suna faɗin, "Welcome, Dad." A tare na kalle su na sake, sai lokacin na gadin ɗinsu ya latsa a gefen kumatunsu. Lokaci ɗaya yaran masu kama da juna sosai, ina gama yan biyu ne. Ban gama mamaki ba sai da na wani coat handsome ya fito daga cikin motar, yana sanye da American suit masu ruwan toka, ya matse wuyansu da tight. Fuskarsa tana bayyana tsantsan farin ciki da yake ciki na ganin kyawawan yaransa da yake alfahari da su. Rungume sai yana shafa kansa yana faɗin, "Thank you, my children," yake faɗa shi ma duka kumatunsa na latsawa. Ashe anan yaran suka ɗibi tsantsan kyau da kuma kyan jiki. Dogo ne, ƙaƙƙarfan namiji mai tsawo da jiki da faɗin ƙirji, ɗan kimanin shekara 43 a duniya, amma kuma ba za ka iya kira masa waɗannan shekaru ba saboda yadda ya mori jiki da kyan fuska. Ba fari ba ne tas, amma kuma ba za mu sanya shi a layin baƙaƙe ba. Fatar shi ta fi kama da 'yan Morocco saboda murjewa da jin daɗi. Doguwar fuska gare shi mai ɗauke da dogon hanci da kuma zagayayyen bakinsa wanda wani baƙin saje ya ma wajen ƙawanya gwanin ban sha'awa. Yana da diradaran idanu masu ɗauke da wasu sirrika. Ya mallaki zarazaran gashin ido tamkar yana ƙari, sai girarsa da ke cike da gashi kamar wani mace. Alhaji Tahir Mansur Ɗanbatta kenan, babban manaja da ke kula da kamfanin Ibrahim Katano and Sons Limited, kuma babban ɗa a wajen hakimin Ɗanbatta, wato Alhaji Mansur Ɗanbatta, kuma miji ga Farida Ibrahim Katano, kuma uba ga Bassam, Basma, Naila, cikakken jarumi namiji mai haƙuri haɗe da zati da haiva, miskilin namiji wanda bai mai da rayuwar duniya da abin da ke ciki ado ba, wanda ake alfahari da shi bayan iyayen shi, har ta da garin su Ɗanbatta suna alfahari da samun ɗa irin Tayar da ya fito daga ahalinsu. Zumbar baki Basma ta tana faɗin, "Daddy, ina mami?" Hararta Bassam yayi kafin ya ce, "Eh, ina mami? Kin manta da zaman kira ta da wayar Anti Mufida, ta ce mana ba yau za ta dawo ba." Tura baki Basma ta kamar za ta yi kuka. Tayi da ke tsaye na kallon su, wani takaici ya cika mai ciki. Jin Farida yau ma ba za ta dawo ba, hannun Basma ya kama yana faɗi, "Bassam, karɓan briefcase ɗina hannun Garzali mu je ciki." Da hanzari Bassam ya karɓi jakar hannun Garzali, ya bi bayan Dad wanda ke riƙe da hannun Basma yana lallashinta. Dan ita haka Allah ya ta akwai kulafucin uwa, amma ba domin haka ba, yadda Farida ke vansatar da mijinta da 'ya'yanta, ya ci a ce Basma ta daina damuwa da rashinta, dan ba yau ta saba ba. Suna shiga cikin ƙayataccen falo, kukan Nela ya fara musu maraba, inda take goye bayan Mufida wacce ke ta faman zagaye falon da ita, tana faman jijjiga ta, amma ta ƙi yin shiru. Cike da tausayi da takaici, ta yarkabi Mufida da kallon wacce ta jike da zufa duk da sanyin esin da ke falon.
Sakamakon Naila irin yaran nan ne masu ƙiba kamar kajin gidan gona, yayin da ita kuma Fida take doguwa siririya kamar ta karye saboda rashin nama. Yarinyar sai rinjaye ta take kamar za su faɗi. Da gani ta fi ƙarfinta, ga ta yarinya ƙarama, domin shekarunta ba za su haura shekara 16 ba. Doguwar fuska gare ta, mai haɗe da hancin ta, shi ba gajiyar ba kuma ba dogo ba. Mufida ba za ka saka ta cikin jerin kyawawan mata ba, sai dai tsaka-tsaki. Tana ganin sun shigo ta yi azaman dokawa, tana faɗin, "Sani da zuwa, Daddy." Cikin siririyar murya ta mai cike da yarinta, amsawa yana ƙarasa gare ta bayan ya saki hannun Basma yana faɗin, "Mufi, me ya samu Naila ne take ta kuka haka?" Ya faɗa yana miƙa mata hannu alamar ta kwanta mai Naila ɗin. Ba ta yi gaddama ba, ta kwanto ta tana miƙa mai ita, wacce fuskar ta haɗe da majina da hawaye. Ya karɓe ta na kallon Mufida da ke faɗin, "Wallahi ban sani ba, Daddy, tun ɗazu ta fara kuka, na zata yunwa ne. Sai na haɗa mata madara na bata ta kisha, sai kuka take." Ganin haka sai iya ta amshe ta, nan ma ta ƙi yin shiru, sai kuka take tana kiran sunan maminta. Ta faɗa ita ma kamar ta yi kukan. Murmushi ta yi yana runguma Naila wacce ke ajiyar zuciya. Ta kwanta lif akan kafaɗar shi. Kallon Basam ya kafin ya ce, "Kun ci abinci?" Suka gyaɗa kai alamun eh. Bai ƙara magana bai wuce ya fara haurawa step yana ɗauke da Naila. Kafin ya tsaya ya yana faɗin, "Oya, ku je ku kwanta, sai da safe," ya faɗa yana tamke fuska. Samsum Basam da Basma kowanne ya nufi ɗakin sai yana ɓata fuska. Yayin da Mufida ta yi tsaye tana kallon shi da ido, ya sakar mata fuska ba walwala. Ya ce, "Tsayuwar me kike yi kuma?" Cikin Mufida na rawa ta ce, "Ba komai, dama da," ta faɗa sosai kafin ya ware idanuwan shi a kanta. Ya ce, "Menene? Akwai matsala ne?" Kanta na ƙasa ta ce, "Dama zan ce ne, Daddy baka ci abinci ba, ga can iya ta jera maka akan dining." Murmushi ya saki kafin ya ce, "Kar ki damu, ba na jin yunwa, ki koma ɗaki ki kwanta." Kallon shi kamar za ta yi magana sai ta fasa, ganin yadda ya sakan mata ido. Ciki a sanye ta jiya tana faɗin, "Sai da safe, Daddy." A leɓensa ya karɓa da faɗi, "Allah ya tashe mu lafiya," ya faɗa yana kallon ta. Tana tafiya kamar za ta faɗi cikin sanyin da ta shige ɗakinta. A jiya zuciya ya sauke kafin ya je yana ɗauke da Naila ya ƙara sawa step ya buɗe ƙofar farko mai ɗauke da ƙayataccen royal bed wanda ya ji shimfiɗin alfarma gwanin ban sha'awa. Ɗakin ba shi da yawan tarkace, sai wani kafet wanda ya mamaye ɗakin gaba ɗaya mai taushi yana fitar da ƙyalle gwanin ban sha'awa, sai ma keken wardrobe wanda ya cinye rabin ɗakin, sai dressing mirror kusa da ƙofar toilet. Kai tsaye ƙarasa gaban gadon, sai da ya haura tsakiyar gadon kana ya kwantar da Naila wacce bacci ya kwashe ta tana sauke ajiyar zuciya. Jin ya sauke ta, hannu ya saka yana shafa goshinta a hankali kamar lallashi, nan da nan ta koma bacci. Sakowa ya daga kan gadon yana sake ajiyar zuciya kafin ya cire coat ɗin da ke jikin shi ya rataye kan wani dogon abu alamar na rataye kaya ne. Towel ya ɗauka ya buɗe ƙofar toilet ya faɗa da addu'a ɗauke cikin bakinsa. Aƙalla ya shafe tsawon minti 30 kafin ya fito daga toilet ɗin, ƙugunsa ɗaure da wani babban towel, sai kansa yana riƙe da ƙarami yana goge ruwan da ke ɗiga a saman kanshi. Kai tsaye wardrobe ɗin da ke ɗakin ya nufa, ya sanya hannu ya buɗe kayan jere bisa hanger. Iya kallon malam, gefen American suit baƙaƙe da masu ran toka daban ga su nan a jere na kowane kamfani, sai wanda ya zaɓa zai saka, kama daga Tommy, Armani, Los Button, Dolce and Gabbana. Haka ma ɓangaren manyan kaya ta zarce, kama daga shaddodi, gizna, yaduka masu tsada, su ma ɓangaren su daban. Ɓangaren kayan shan iska irin su sport nika da riga mai gajeren hannu da jeans su ma waje guda ne. Sai daga ƙasa ɓangaren kayan bacci ne, ga su nan kala-kala masu taushi da tsari. Cikin kayan barci ya ɗauko riga da wando masu ruwan toka, ruwa na ɗiga daga jikin shi ya zura kayan, amma rabin hankalin shi na kan Naila da ke bacci. Bar gaban wardrobe ɗin yayi, ya isa gaban madubi, ya ɗauki wani turare spray ya fesa kafin ya matsa can gefe inda wata katuwar da duma ke shimfiɗe ya tsaya shiru kafin ya daidaita nutsuwarsa ya tada sallah. Tsawon wasu mintuna da idar da sallar shafa'i da wutur, ya daɗe yana addu'a kafin ya miƙe, wata yunwa na ƙwaƙwala cikinsa. In har ba zai manta ba, rabansa da abinci mai lafiya da ƙwari tun jiya da daddare kafin ya dawo gida. Isaac ya matsa masa suka biya ta gidan shi suka ci abinci. To bayan shi banda ruwan kofi bai ƙara saka wani abu mai nauyi a cikinsa ba. Cikinsa ya saba yana tuna kalaman Mufida. Yarinya tana bashi mamaki. Ga ta ƙarama da ita amma ta fari da sanin halayyar shi, ta kuma fita karantar yanayin shi. Wata zuciya ta ce, to ita ke zaune da kai. Farida yawon biki da suna da zuwa gidan kawai bai barta ta zauna da kai ba, balle ta karanci waye kai tayar. Kansa ya shafa yana sake numfashi kafin ya nufi ƙaramin fridge ɗin da ke gefen gadon ya zauna kafin ya buɗe ya ciro madarar Hollandia haɗe da kofin silba wani ƙarami mai kyau ya buɗe ya tsiyaya ya shanye duka kafin ya sake cika ya kafa kai ya shanye yana ajiyar zuciya. Mai da komai cikin ƙaramin fridge ɗin Kafin ya ɗora ƙafafuwansa duka biyu kan gado, yana kuma jingina bayansa da gado. Ganin kamar sanyin ɗaki ya ma Naila yawa ne ya sa shi ya ɗauki remote ɗin AC ya rage ta, yana kuma ƙoƙarin gyara ma Naila kwanciya. A ran shi yana tunanin Farida wata iriyar uwa ce. Haushin hakan ya sa ya miƙa hannu ya ɗauki wayar shi wacce da zai shiga wanka ya ajiye ta akan side drawer. Cikin lokaci kaɗan ya lalufo lambar ta wacce ya saving ɗinta da wifi. Ya yi shiru yana bin wayar da kallo kafin ya cije baki ya latsa mata kira, yana kallon agogon bangon ɗakin, 10 ta wuce. Wayar ta shiga har ta dinga ringing har ta katse bata ɗaga ba, sai a ya sake kiranta. Nan ma har ta ƙarshe ringing ɗinta ta katse bata ɗaga ba. Tsaki ya ja kifewar gefensa kafin ya ɗauko ƙaramin Alƙur'ani da ke side ɗin durowa ɗin gadon ya buɗe Suratul Maryam inda ya tsaya jiya da daddare kafin ya kwanta, domin ya riga ya zama mai jiki, baya iya barci sai ya karanta Alƙur'ani, shi yasa baya taɓa kwana da ɓacin rai. Ya fara karatun kenan a hankali cikin zazzaƙan muryar shi mai cike da amo da sauti mai daɗin sauraro. Wayarsa da fara ƙara tana neman ɗauki, sai da ya kai ƙarshen aya kana ya ɗago da kanshi ya ɗauko wayar. Ganin sunan wanda ke kira ne ya sa shi murmushin da ya fi kuka ciwo. Ya daga kiran yana faɗin, "Yanzu Farida, rayuwar da kika ɗaukar makanki mai ɓullewa ce?" Daga can ɓangaren Farida da ke gefe cikin wani ƙayataccen hall ana ta jina, wajen ya kore da hayaniya tare da kiɗan DJ. Sanye take da dogon riga wani uban su lace wanda ya ji ɗinki mai kyau da tsarin kalan blue, head ɗin kanta kuma pink. Fuska ta ci uban make up kamar wata amarya. Doguwar mace ce amma ba sosai ba, fara ce sosai kuma akwai kyau da jirin mata gaba da baya, masha Allah. Baki ta buɗe za ta yi magana tana yatsuna fuska wanda fararen haƙoranta suka bayyana haɗe da haƙorin makanta yana ɗaukan ido wanda yake ƙara mata kyau. Cikin ƙosa ta ce, "To uban ƙorafi, ai ina ganin kiranka na san abin da ka kira ni ka faɗa min kenan. Haba Tayar, wai yaushe ne zaka daina kunyata ni a gaban ƙawayena?" Ta faɗa tana hararar gefen wayar kamar tana kallon shi. Shiru yayi yana ƙoƙarin danne ɓacin ran shi kafin ya ce, "Au, kin fi son kada na kunyata ki a gaban ƙawayenki amma kin manta da lahirarki da abin da kike zai iya kai ki wuta, Farida?" Baki ta tura kafin ta ce, "Na shiga uku, wai dan Allah Tayar, me nake maka ne? Ko da yaushe magana ka kenan zan shiga wuta?" A ce zuciya ya sake kafin ya ce, "Yanzu fi sabilillahi kwanan ki nawa bikin nan kin saka kafa kin fita kin zubar da 'ya'yanki da mijinki da gidanki, abun takaici wai da sunan bikin kanwar ƙawarki Farida. Anya kina son gama da duniya lafiya?" Ɗaurar fuska ce kafin ta ce, "Ikon Allah, ta kuma ya ja wannan magana. Ina ce su Basam sun girma suna da wayan da za su kula da kansu." Ya katse da faɗin, "Nela fa, kin ajiye mai bata nono ne?" Ya matsa fuska ta kafin ta ce, "Ina Mufida, me amfanin ta? Dama nan ta kula da ita na amince na yi magwagga magana a nema min ita. Maganar abinci kuma aino iya bata wasa, komai kuke buƙata za ta girka ta baku. To kuma what else, Tayar?" Cikin kufula da bakin ciki ce, "Ni fa na ce ni mijinki fa Farida, haƙƙina na aure wa kika rataye ya bani? Iyan ko kuwa ita Mufidan?" Ya faɗa cikin son kwantar da fushinsa duk da ya kasance mai haƙuri. Yar dariya ta sake kafin ta ce, "Ai dama na sani duk wannan kumfar bakin naka saboda ban da na sakar maka jiki ka yarda ka ga dama ba ko? Wai Tayar, na tambaye ka." Bata ba shi ikon magana ba, ta ci gaba da faɗin, "Kai baka gajiya da sex ne? Na rasa wani irin miji Allah ya haɗa ni da shi. Haba, abu kamar ɓanɓaran masara, ka ga malam, ni fa ba sai mashin ba ne, balle ka ringa hutawa duk sanda ka ga dama. Ina laifin sau ɗaya a sati? Ga ƙawaye na nan su Binta, su Zinat, su Smart, ba wacce mijinta ya kira ta, balle ya takura mata, sai ni da yake Allah ya haɗa ni da ustaz ɗan jaraba, sai na koma da ninki a gindinka. Tayi duk shekara kana min ciki in hayo kamar wata akuya. To wallahi baka isa ba, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Dan Allah kar ka sake kira na. Zan ta tunda ba dawama zan yi a can ba. Muna wajen dinner, so gobe za mu kai amarya Kano. Daga can zan biya na kwana a wajen su Abba. Mai bi sai jibi zan dawo." Da kaka ta yanke kiran tana harara waya kafin ta saki tsaki tana faɗa, "Fitinanne." Waya ta kashe gaba ɗaya ta wurga ta jaka kafin ta koma wajen ƙawayenta wanda ke ta kallonta tun daga nesa suna dariya. Ta masu sauraro, kun ji fa wani sabon salo. Tayir ya ji wani abu na taso daga ƙasar ransa mai kama da fushi da ɓacin rai, amma yana dannewa. Wayar rabu da kallo kafin ya sauke ta yana sakin ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin ba ma kan haƙuri, amma dole ne gobe ya yi sammako ya je ƙauye wajen Gaggo. Ya sa da ita an kawo limit ɗin da ya gadda zama da Farida. Saboda haka in bata amince ya sake ta ba, ta dole ta yarje mai ƙara aure. Domin shi ba dutse ba ne, lafiyayyen namiji ne mai buƙatar kulawar mace wanda ke son 'ya'yansa fiye da kansa. Yana buƙatar wacce za ta kula da duka buƙatunsa da na 'ya'yansa, wacce take daraja aure, ba sakarya irin Farida ba, wacce in har ya lissafa daidai wallahi ta fi wata 5 banda ta haɗa shimfiɗa da shi. Ko bayan haihuwar Nela bai wuce sau uku suka haɗu ba. Ajiye Ƙur'ani yana gyara kwanciyarsa, hannu ya saka ya kashe hasken ɗakin.
Kafin ya kunna mara haske, blanket ya ja ya rufe ƙafafuwansa zuwa ƙugunsa, inda ya haɗa da Naila ya rufe mata rabin jiki. Kafin ya mai da kanshi bisa filo, yana nanata dalilin gwaggwa na banza da ta dogara da shi ta hana shi ƙara aure, wai da cewa yana aiki ƙarƙashin mahaifinta, shi ya riƙe shi, komai ya zama shine sila. Shi kuma wannan bai dame shi batun da san da iyayen ke mata yasa suka kasa tsawatar mata. Shi kan wannan karan ba gudu ba ja da baya, ko da kuwa kan zai saka Alhaji Ibrahim mahaifin Farida yanke harkan neman shi. Ya ji ya yarda arziki na Allah ne, amma in ya faɗa halaka fa ba wanda zai zargi Farida illa shi da zai shiga cikin duniyar nadama na har abada. Ta wannan tunani ya yi addu'a, bacci ya kwashe shi kafin ya shafa ma Naila hannu ya tallafa a ƙirjin shi kafin ya rantsa ido, yana fatan bacci ya kwashe shi, baya son tuna wata aba wai ita Farida. Tun bayan da ya dawo daga masallaci shi da Bassam lokacin 7 saura na safe, kai tsaye ɗakinsa ya koma ya iske Naila ta tashi tana ta kuka. Ɗaukanta yana lallashin ta ya shiga toilet da ita, ya tuɓe mata kaya ya zage mata wanka tsaf domin ta ji daɗin jikinta. Amma duk da haka Naila 'yar wata 11 bata bar kuka ba, da gani yunwa take ji. Shi yasa yana gama mata wankan ya ɗan ɗauta cikin tawul ya sako daga sama zuwa ɗakin Mufida yana ƙwala mata kira. Iya da ke kicin ta fito jin yana kiran Mufida a gaggauce. In ka ji an ce iya zaka zata tsohuwa ce, a yar matashiyar dattijuwa mai kimanin shekaru 50 da wani abu. Kawai su Bassam ne ke kiranta iya tun san da mami ta aiko wa Farida da ita daga Kano, shine kowa ya kama. Ganin tayi da kanshi yasa ta washe baki tana faɗin, "Alhaji, kai ne kai da yar rigimar taka?" Ta tashi da kuka ya barka da safiya. Yana murmushi ya ranka na faɗin, "Ina kwana iya?" Ta amsa cike da jin daɗi irin yadda ta yi ke girmama ta da daraja ta. Take faɗin, hala rigimar Naila ke yi bata ga uwarta ba. Yana so suka yi ce, "Eh wallahi iya, ina ga yunwa take ji, na mata wanka amma har yanzu bata bar kuka ba. Shi ne zan ba Mufi ita ta bata madara ko ta yi shiru." Iya ta miƙa hannu ta karɓe tana faɗin, "Eh kuma da yunwar ina ga bari na dama mata. Ina ga Mufidar bacci ne ya kwashe ta, dan ni ma yau na ji da shiru bata fito ba." Miƙa mata ita ya kafin ya ce, "To iya." Daga haka ta juya ta nufi ɗakin Mufida inda kayan madaran Naila suke da komai nata. Shi kuma ya juya ya haura sama. Wanka ya shiga yi, ya fi minti 30 kafin ya fito domin ta akwai daɗewa wajen wankan. Yana fitowa kuma bai tsayawa shafawa ba don tayar kwata-kwata baya ƙaunar shafa ma jikinsa wani abu. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko ɗaya daga cikin fararen gizna ɗin shi, ɗinkin tazarce wanda ya amshe shi sosai. Aikin jikin shaddar baƙi ne, hular kansa zanna bukar mai zanen baƙi ce, haka rufaffen takalmin ƙafarsa baƙi ne, sai kyakkyawan haɗaɗɗen agogon fata da ke hannunsa na kamfanin Rado. Shi kanshi ta yadda ya kai duban shi a cikin madubi sai da ya murmusa a ransa yana cewa tabbas shi mai kyau ne, kuma ko a cikin maza sai an tona. Uwa uba kuma babba hakimi zai ji daɗin ganin sa yau cikin shigan manyan kaya. Yana gyara zaman hular kanshi, waya sarƙe a hannunsa ya sako daga saman step. Kamshin turarensa na man na tashi tun kafin ya ƙarasa Basam da Basma da Mufida wacce ke goye da Naila bayan ta bata madara ta sanya mata wata blouse mai kyau ta yi shiru ta goya ta ram a bayanta. Haka ita ma tana sanye da riga da skirt na atamfa cikin wanda Daddy ya ɗinka musu ita da Basma. Sai ya da ke gefe zaune bisa wani katon ƙayataccen teburin cin abinci mai kama da alƙarya guda. Dama ka al'adar gidan Tar yake, ba a nuna bambanci da bare da na gida duk ɗaya yake. Kowa da ke gidan in ka ɗauke mai gadi da direba ne kaɗai ba su haɗuwa su ci abinci tare. Farida kuma bata damu ba don bata cika zama a gidan ba, balle ra'ayin ta ya dame ta. Tun ya da Mufida ba su saba ba, har sun zo sun saba domin dukkansu sun haura shekaru 2 a gidan. Tun daga nesa yaran suka zuba mai ido suna kallon sa har da Mufida, wacce duk sanda ta ga tayi sai ta ji a ranta duk mazan duniya ya gama cika kowane mizani da zati, ga kyau ga asali ga nasaba da kyan hali. Har misaltawa take a cikin ta Allah ya bata miji irin Daddy wanda ya iya ɗaukan wanka da gayu. Tunaninta ne katse sana ce Basam na gaishe shi. Amsa yana shafa kan Basma yana faɗin, "Baby, kin tashi lafiya?" Ta haɗe chip ɗin ta tura bakinta ta ce, "Lafiya lau Daddy." "Allah Daddy, today you look so fine, kamar ɗan saurayi ko?" Basma ta faɗa tana dariya. Basam ya gyaɗa kai yana dariya yana faɗin, "Eh mana Daddy." Dariya ya fararen haƙoransa suka bayyana yana kallon 'ya'yan nashi cike da jin daɗi. Daga ido kenan karaf idonsa ya sauka akan na Mufida da shiga da kallonsa. Rage fara'arsa yana faɗin, "Mufi uwar Naila har ta yi bacci ne?" Sauran dawowa ta cikin hayyacin kafin ta sake kai ƙasa tana faɗin, "Eh Daddy, ina kwana?" Yana duban agogon hannun shi amsa. Ya ce, "Ai da zaran Fida ta goya ta zaka nemi kuka ka rasa sai kuma barci. Ai ina ga ko auren Fida za ta Alhaji sai kun yi haƙuri Naila ta Fida zaman ɗaki." Ta faɗa tana dariya. Shi ma murmushi Basma ko dariya ta saka tana faɗin, "Mufidan Iliya mai rake." Ta faɗa tana Mufidan gwalin. Ita ko tana ɓalla mata harara. Duk yana lura da su bai tanka ba. Sai ma ya mai da hankalin wajen kallon agogon hannunsa yana faɗin, "Kun ga lokaci na tafiya, ku kula da kanku, zan tafi ɗan barta."
Ya faɗa kan shi tsaye yana ƙoƙarin buɗe flask ɗin ruwan zafi da ke wajen. Ya tsaya ruwan citta cikin kofi. Basma ce ta miƙe tana faɗin, "Kai Daddy, shine baka ce mu shirya ba?" Basam ya ce, "Eh mana Daddy, dan Allah za mu bi ka. Mun kwana 2 ba mai bi ka ƙauye ba. Mun je mun gaida Goggo da Inno ba." Ya faɗa yana ɓata fuska. Mabi da Godin ta ji an ambaci ɗan bata, idan ta cika da hawaye, tana tunanin kullum sai ta mafarkin ga ta gaban Inna Fulera suna hira da dariya, amma sai tashi daga ba haka ba. Rabanta da garin yau wata 5 kenan. Tun auren Lantana da ta roƙi Daddy ya saka direba ya kai ta, ta yi kwana ɗaya ta dawo. Yana karɓar wancinta daga tsaye ya dakata yana faɗin, "Islamiyan kufa, kuna so yau ku yi missing ne?" Ya faɗa yana kallon fuskokin Basam da Basma. Basma ce ta fara bin ƙafa tana faɗin, "Please Daddy, na yau kaɗai, please don't say no." Kura mata ido yana kurɓar ruwan Lifton da ke hannunsa kafin ya sake na faɗin, "Okay, okay, ku je ku shirya sai mu tafi." Ya faɗa yana ajiye kofin ruwan Lifton ɗin da ke hannunsa. Cin abin da ya ce ne ya sa Bassam da Basma suka dinga tsallan murna, suka rungume shi suna faɗin, "Thank you, Daddy." A tare suka bi suka bashi peck a gefen kumatin shi kafin su sake shi, kowa ya runtuma zuwa ɗakin shi yana murna yana musu dariya. Mafi da kuwa shiru ta ta duka da kanta tana ƙoƙarin share ƙwallo da ta biyo gefen kumatunta. Ta na lura da ita sai murmusa ya ce, "Ke ma mun fita ki je ki shirya, ki kuma shirya Naila, duka mai tafi har da Iya, tunda ba za mu bar ta ita kaɗai a gida ba." Mafi da ji ta kamar an saka ta gidan aljannar Firdausi. Haƙoranta duka waje ta ce, "Da gaske Daddy?" Kai ya gyaɗa mata yana kallon ta yadda jikinta yake rawa saboda murna. Ta goyon Naila amma ka ta kwashi gudu ta shige ɗaki. Ta mamaki ta ke kallon ta ganin goyon na rinjayarta. Iya ko miƙewa ce tana dariya ta ce, "Na gode Alhaji, kamar ka san ina son komawa garin nan naku. Gaskiya yayanka kawai ce gidanku suna da kirki sosai." Murmusa ya bai yi magana ba illa ficewa da yana faɗin, "In kun shirya ku same ni a waje." A mintuna 30 ya musu yawa kowannen sai shirya. Baki ya kirfa kamar mu bi da ji labari, wacce ke ji kamar ta buɗe ido ta ganta gaban Inna Fulera, saboda yadda ta za'u da ta ganta. Ta canza kayan jikinta, wannan karan lace ne jikinta, riga da zani, sai hijabinta. Haka ma Basma, ita ma wata shadda ce jikinta iri ɗaya da na Basam, ita ma hijabi ta saka don tayar bai da sanya mayafi ba kwata-kwata, ba ma ya yarda ya siyo musu. Ko Farida ta siya wa Basma ba ta saka in Daddy nana, saboda ta san baya so. Haka ma Iya ta shirya ita ma tsaf. Kayan abinci ta ya saka a ɗebo daga store, aka cika boot ɗin motar kafin Gazali ya shiga mazanin direba. Ta ya shiga gaba, Mufida da Basma da Iya da Basam suka shiga gidan baya. Da yake motar na da yalwa, nan da nan yayi wa motar key ya saki horn. Lokaci ɗaya mai gadi ya wangale musu gate, suka sulala waje yana musu fatan isa lafiya da kuma dawowa lafiya. Koya za ta kasance da Tayar da Gagga in ya je mata akan maganar zai ƙara aure? Ta ku biyo mu a cikin wannan littafin mai suna Nani 'Yan Raino kenan. Wallafar Aisha Alta Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku.